Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa yake kisa? Kashi na 35. Na marubuciya Zainab Muhammad Arabi Mimi's Queen, wanda kuma insha Allah shi ne ƙarshen wannan labari, da fatan kun ji daɗinsa. Ina mai ba ku haƙuri sakamakon tsaiko da ya dinga faruwa tun daga fara wannan littafin har zuwa yau da muka samu damar kammala shi. Da Allah ku yi mana haƙuri. Insha Allah kuma za mu zo muku da sabon labari wanda muke fatan da izinin Allah ba za a samu tsaiko a cikinsa ba. Mun gode. Wajen banda ƙarar tsafe-tsafe babu abin da kake ji. Bayyanar su Nirmala a filin dagar ya rikita Aiman sosai, kusan ba wanda ya san da burinsu da barinsu filin bari dawowarsu da suka yi da bil'adama gun. Momi, Aiman ya kira sunan Momi Salamatu, wacce sam a yanzu ba su cikin hayyacinsu, ba su ma san me ake a wajen ba. Lokaci guda wani irin iska mai ƙarfi kamar zai tada su a gun aka yi tilasta ma faɗan tsaya cak yayin da kowa ke ta kansa. Bayyanar Amaya ya ƙara sa komai tsayawa cak da su Nisha yayin da aka soma kallon kallo. Shahunan da ke yawo a sararin samaniya masu faɗa da su Nirmala su ma lokaci guda shugabansu ya yi musu umarni suka tare suka koma gefe ɗaya cikin siffar bil'adama. Su ma mutanen su Amaya lokaci guda suka koma gefe, duk da rabi bil'adama rabi macizai ne, su ma jinsin su Aiman suka zama wasu da ba su gun suka bayyana. Shiru gun ya yi lokaci guda kafin shugabannin shahohin nan ya tako zuwa inda Amaya take tsaye ɗauke da murmushi, abin da ya ba kowa gun mamaki, musamman boka wanda ya soma bin sa da surutan me yasa suka tsaya da kashe su duka. Lokaci guda ya juya gefen da Aiman yake wani abu da hannunsa ya jefe shi da abin mai haske, inda nan da nan ƙarafunan da ke sarƙaƙe a jikin Aiman duk suka dare tare da komawa siffarsa ta jinsinsu, yayin da jama'ar su da ke gun duk suka durƙushe gun suna mai miƙa girmamawarsu da gaisuwa ga sarkin nasu wanda ba su taɓa zaton yana raye ba, yayin da wasu suke ihu suna kuka saboda azabar da suka sha wajen Nirmala. Ran gimbiyar gimbiyoyi ya daɗe, ya faɗa tare da ɗan durƙushewa yayin da ya miƙa hannunsa gare ta. Hakan ya ƙara ba kowa mamaki me yake bayan ba su da maƙiya a jinsi kamar junansu. Murmushi ya mai sauti ba tare da ya miƙa mashi hannun nata ba, sai rage ra'ayi da ta yi alamun girmamawa ta gare shi. Murmushi ya gyara tsayuwarsa. A kama bokan bil'adama da sauran jinsin da jama'arsa, ya ba da umarni cikin ɗaga murya. Idanun boka sosai ya raina fata, nan take aka damƙe su da suna juwa, yayin da Amaya ta ba da damar kame Nirmala da Angiza da sauran mutanensu. Sai dai Nirmala rashin samun biyan buƙatar ta ya sa ya ta kashe kanta nan take, yayin da wasu daga jama'ar ta suka nuna dole suke binta don ba yadda za su yi ne. Amaya ta yafe musu kan kurakuransu, inda shugabanni uku suka tsaya don tattauna yadda za su yi da sauran bil'adama. Na Aiman ya ciro dutsen Nagamani wanda ya jawo duk abin da ake ciki, inda Amaya ta damƙa dutsen ga Anuj. A cewarta ba za ta iya sarautar Mahanga ba, don haka ya zaɓa, musamman ga Salim da Nisha su biyu, tunda suna son juna za su riƙe masarautar. A ɓangaren Aiman kuwa ya zaɓi koma cikin jinsinsa ko don ya ci gaba da kula da su yadda ya kamata, sai dai tare da amaryarsa za su yi wannan. Ni yanzu ya kenan gimbiya, Sarkin Shawo Zobi ya faɗa yana murmushi.
Ba abin da zan ce maka sai godiya, tabbas kai da mahaifinka mutanen kirki ne. Amma ya ta maganar cike da nuna kulawa. Ki ce kawai ba ma manta alkhairi, ina mai baki haƙuri kan rasa wasu daga jama'arki. Sakamakon tsaida boka da nake son yi da siyan lokaci har ki zo. Hakan ya kasance, ya faɗa cike da kulawa. Ba komai, na fahimta, ina godiya ƙwarai da gaske, amma shiru tai tana kallon shi. Ina sauraron ka, ya faɗa. Me za ka yi da boka? Murmushi ya ce barin shi cikin bil'adama zai sa ya ci gaba da mugun aiki. Don haka zan tafi da shi can nesa masarautarmu inda na san ba zai sake samun fita ba shi da su Angeza da mabiyansa. Amma ba ka tsu tun da ya ce miki zai iya ki bar shi mana. Aiman ya maganar cikin fushi wanda a muryarsa za ka iya fahimtar tsantsar kishi ne. Kallonsa Sarki Zobi ya yi, kar ka damu, yanzu zan tafi. Ya ƙara shi maganar yana dariya. Amma ya murmushi ta yi ta ɗan saci kallon Aiman wanda ta lura tun da suka so magana da sarki ya rasa nutsuwar shi. Nan suka yi sallama ya ja jama'arsa suka ɓace. Yanzu ya za mu yi da su wani, ta faɗa tana nuna su Ahmad da su Momi Salamatu waɗanda ba sa iya cin su. Sosai Aiman ke jin wani iri musamman yadda zai bar su, amma barin ya fi alkhairi gare su duka tun da shi ɗin ba bil'adama ba ne irin su. Komai tun daga ranar da ta soma sani na har yau dukansu za a goge, ba iya su kaɗai ba, duk wani bil'adama sannu dole a goge ya sani. Ya ida maganar lokacin da ya tsuguna gaban Momi Salamatu yana hawaye. Hani bata idda ba ganin yadda Amaya ta tsuguna gaban ‘yar uwarta Huɗu cike da hawaye, ita ma ban so ta sake tuna mu, a goge ta ta bar ta ba ‘yar uwa a goge ta ta manta da ni kamar yadda a can gida ta maye gurbi na kan an tsince ta ba za ta tuna ko mahaifiyarta ta asali ba. Ba ƙaramin ƙarfin hali Amaya ta ba wajen furta zantukan da take. Na Anuj ya turo dutsen Nagamani ya wasu abubuwa yayin da wani irin haske ya bayyana gun lokaci guda duka bil'adaman suka ɓace ɓat, sai su Amaya da Aiman da ke tsugune cike da damuwar rabuwa da 'yan uwan nasu. Sun ɗan jima a gun yayin da jinsin su suke murnar yadda komai ya koma daidai da dawowar shugabannin nasu na asali, inda ana aka sa bikin Amaya da Aiman. Hani kuwa tuni ta sa haƙuri a ranta illa sabon abu da yake damunta dangane da Sarki Zobi. Bata taɓa sanin za ta ji tana son wani ba ko wani zai iya burge ta ba sai yau. Ina da ta yi alkawarin kai ziyara masarautar Shahu wataran ko don ta gan shi. Momi Salamatu farkawa ta yi amma keken gadonta duk ta yi zufa, sai dai sam a lissafinta ta yi mafarki amma ta manta mafarkin da ta yi gaba ɗaya. Haka ya kasance gun Aisha, bata tuna wani ɗan uwanta ko ɗan uwa ba, kasancewar komai nasa ba ta hotuna duk inda yake ya ɓace ɓat sama ko ƙasa, sai dai sukan ji suna missing abu, sai dai sukan rasa waye ko menene. Ɓangaren Maryam Huɗu kuwa da Ahmad suka suma farka suka yi a gida ba alamun sun ɓata ko wani abu yayin da soyayyar su ta ƙara ƙarfi sosai. A kwana tashi ba wuya har an san suna son juna inda aka soma zancen aurensu duk da mahaifiyar Ahmad ba ta so. Hakan bayana komai kasancewar mahaifinsu tsayayye ne, komai ya ci gaba da tafiya normal kamar yadda ya kamata. Amma takan bayyana lokaci-lokaci daga Maryam, sai dai wani lokacin takan ji kamar Maryam bata manta ta duka ba. Wanda hakan ne ya bayyana Maryam bata taɓa manta Amaya ba kasancewar ta ji duk abin da suka yi kuma ciki ɗaya aka raine su, ta ɗan shafi wani abu daga gun Amaya. Hakan ya sa take sanin bayyanar ta ko da yaushe, amma tana yi kamar ba komai bata nuna ba don ba ta so ta hana ta yin rayuwarta cikin jinsinta sam bare da take da aure a yanzu. Takan bayyana ta taimake ta a duk lokacin da aka so cutar ta ko abu, musamman mahaifiyar Ahmad da take biye-biye. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya.
Kowa ya kama gabansa, ni ma Mimis Queen na kama gabana. Masha Allah, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari, ina fatan an ji daɗin sauraren shi. Inda marubuciyar ta ƙara da cewa a yi haƙuri, ba son raina ba ne, ba a son raina na ja littafin ba, amma akwai dalilai da yawa ya sa hakan faruwa. Ina godiya da masoyana wanda ba su taɓa gajiya da ni ba har muka kawo ƙarshen littafin nan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kamar yadda kowa ya sani, labarin Amaya dai ba gaske ba ne, kawai labari ne na ƙirƙira. Don haka idan ya ɓata wani rai ko kuma wata, ku yi haƙuri. Sai mun haɗu ni ma a littafi na gaba insha Allah. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, ku yi sauraro lafiya.